إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 11. Bayanai da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi game da sifofin munafukai da kuma irin cutarwansu game da al'amarin waɗanda suka yi imani da Allah. Mun ji yadda suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba irin baƙaƙen maganganu da ba su gaya wa annabi ba. Akwai wani yaƙi da aka tafi, ana dawowa, ya kuluna la'in raja'ana ilal madinati.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Lokacin da ake tafiya, ɗaya daga cikinsu, jagororinsu, shugabansu, Abdullahi bin Ubayy bin Salul, ya ce la'in raja'ana ilal madinati la yukhrijanna al'a'azzu minha al'adhal. Ya ce idan mun koma Madina, manyan gari, 'yan gari, masu darajar gari da su fidda ƙasƙantattun gari. Yana nufin manzan Allah da sahabbansa. Wani guri za ku ji suna cewa qul huwa udhun.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن.
Suka ce haka yake shi, komai ka gaya mishi bayi da lissafi, sai ya ji ya ɗauka. Ba irin cutarwa da basu yi ba. Dako suke yi su ga musulmai a cikin ni'yasu. Idan ta ɓaci sun samu abin magana. Shi yasa yana daga cikin abin da za ka tilasta wa kanka son Allah da manzon Allah da ƙaunar addinin Musulunci. Karka yadda ka ji wani abu na al'amarin addini yana baka haushi. Karka yadda. Ka zan mai kishin addininka, mai son addininka, mai son nasara na addininka, mai jin ciwo kaga wani abu na cutarwa ya taba maka addininka. Sifa ce ta munafurci, ƙin addini ko ƙin masu addini. Mun karanta ayoyi, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita, su zuga mutane su ce kar ya bi su. Idan aka yi yaƙi, Aka yi galaba akan musulmai su yi murna. Idan musulmai suka yi nasara, bakin ciki ya dame su. To haka Allah ya yi ta fallasa al'amarinsu ɗaya bayan ɗaya. Haka Allah ya yi ta fallasa al'amarinsu, ya yi Allah wadare da su, ya kuma nesanta su da rahamarsa. Ba mafi girman uquba da Allah zai ma bawa kamar Allah ya fita harkar mutum. Eh, kamar Allah ya fita harkar mutum. Yana daga cikin laifuffukan da in bawa ya samu kansa a cikinsu Allah kan yanke alaƙa da shi, shine munafurci. Ba jiya muka karanta ayan ba? Allah ya ce manzon Allah ya gaya musu, lan takhruju ma'iya abadan. Allah ya ce ka gaya musu har abada ba da ku sake fita da ni ba. Malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutum ya ce mishi da ni da kai har abada, ai mutum ai ya gama asara. Har abada Allah ya ce ga musu. Kuma duk wanda ya mutu a cikinsu, Allah ce la tusalli ala ahadin minhum mata abada.
لا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Allah ya ce har abada kar ka sake sallah ma wani da ya mutu a cikinsu. Wala taqum ala qabrihi, kar ka sake tsayuwa akan kabarinsu. Kaga munafirci ai yayi tsada, yayi tsada. To duk waɗannan sanda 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 da gaske ne. Yanzu kaga kawai siffantuwa da addini da zaka yi, kawai kai mai addini ne, ire-iren su wani haushin ka yake ji. Baka barar mishi ba, ba abin da ya haɗa ka da shi. Wallahi inda za a tambaye ka sunansa ma baka san sunansa ba, amma wannan dai addinin nan wallahi haushin ka yake ji, haushin ka yake ji, haushin ka yake ji akan addini. To kar ka yadda da wannan. Duk lokacin da ka ji wani abu da ya shafi musulunci yana taɓa maka rai, yana baka haushi, ka binciki imaninka, ka binciki imaninka. Idan wani ne ya mishi laifi, gemun sannan, to me kawo gemu? Me kawo gemu? Haka ne ko ba haka ba? Gemu yana sata ne? Gemu yana zina ne? Wadda ya yi abun da ba daidai ba, a soke shi ya yi ba daidai ba, amma me ya shafi gemunsa? To in zai soki gemun, in sha Allahu ka lura za ka samu shi bayi da gemu. Dama haushin gemu yake ji. Eh, dama haushin gemu yake ji. Eh, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ahlus sunna sun daidaita tun daga kan Sayidina Abubakar har a naɗe ƙasa, kowa zai yi daidai, kowa zai yi kuskure. Mai gemu zai yi daidai, zai yi kuskure. Mai ɗagaggen wando zai yi daidai, zai yi kuskure. Saboda haka idan ya yi ba daidai ba, ba gemunsa ne ya ce mishi ya ba daidai ba. Jama'a mun fahimta? To amma in yana jin haushin wannan sifar, to ta kan sifar zai je ya huce. Jama'a mun fahimta? To duk wata sifa irin waɗannan ka dinga nisanta kanka da su. Duk abin da kai ko ba da kai ba, to kar ka soki mai yi, matuƙar addini yayi, matuƙar addini yayi. Jama'a mun fahimta? To Allah ya ce wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu. Allah zai bayyanar da masu imani, zai yi jarrabawa. Wala ya'lamanna almunafiqin, kuma zai bayyanar da munafikai. Allah ya samu dace. Shi yasa da yawa har malaman addini da yawa sukan dan ba da wannan kofan wa masu irin wannan sukan. Da yawansu kuma sukan ɗauka waɗannan masu sukan suna tare da su ne. Jama'a kun fahimta? Ɗan siyasa sai ya zo majalisin malami Ko kuma ya zo inda malami yake sai ya ɓarke da sukan masu addini. To shi kuma malamin sai ya ɗauka ai kamar ana sukan waɗanda suke da saɓani ne da su. Jama'a, mun fahimta? A'a, su ma in ya je gunsu, kai ma zai soke ka. A karka yadda, karka yadda, karka yadda. Jama'a, mun gane? Ku lura, duk inda 'yan siyasa, galibinsu, ba duka ba, galibinsu, duk inda suka samu wata ɗan ƙofa daga sun fara zagin malaman addini. Haka ne. To buɗa musu ake. Wallahi baka isa a inda nake ka soki addini ko sifar masu addini, wallahi ko kanka ya taɓa sama sai na miyar maka da martani a gun. Wallahi ƙarya ne. Da yawa, da yawa irin wannan taro-taron, wallahi dalilin da yasa bana zuwa kenan, don kar domin wallahi in ka yi suka, wallahi ko ba a ban damun magana ba sai na yana mayar da martani. Amma ƙarya ne, kai baka ga constituency ku na 'yan siyasa wadda kuka kashe al'umma, kuka nakasa ta, kuka sace dukiyar al'umma, kai baka ga abun zagi a cikin ku ba sai a cikin malamai, sai a cikin malamai. In zagi ne, ka bar su su zagi junansu. Amma dai kai da wannan kazanta a jikinka, to haka sai ya buɗa a yi ta zagin malamai. Wani malami na ji yana cewa wani ɗan siyasa ya gaya mishi su malam wane kwaɗayayyu ne, shi ya ɗauka su ɗin ba a zagin su ne. A'a. Wallahi 'yan siyasa ɗaiɗaiku ne man rahimallah wadda ba sa jin haushin malamai. Wallahi ɗaiɗaiku ne. Da yawa jawo su da suke a siyasa su, wallahi don su cutar da su ne. Saboda ka in ka ji wani ɗan siyasa yana ce maka su malam wane kwaɗayayyu ne, 'yan duniya ne, wallahi in ya gusa su ma suka zo gunsa zai ce kuma 'yan duniya ne, kuma kwaɗayayyu ne. Haka ne, haka ne. Kar ka buɗe ƙofa wai a soki addini. In mutum ya yi ba daidai ba, dole addini raddi asali ne a musulunci. Amma kar ka buɗa ma wani haka kawai ya zo ya dinga cin mutuncin addini ko ya dinga cin mutuncin malamai. Haka ne. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 12. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا، اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Allah ya ce wa kalan ladhina kafaru, Allah ya ce kafirai suka ce lillazina amanu, ga masu imani, ittabi'u sabilana, ku zo ku bi hanyar mu, ku zo mu tafi akan kafirci, wal nahmil khatayakum, in ma an je lahiran za a kama ku da laifi, to za mu ɗauke muku laifinku. Jama'a, mun fahimta? Duk inda kaga kafiri, yana ɗaya daga cikin takaicin da yake damunsa shine addinin masu addini. Kasan idan mutum ya zama ɗan duniya, ya goge a al'amarin duniya, to haushi yake ya ga ana bin Allah, haushi yake ya ga ana bin Allah. To shi yasa wurare da yawa a cikin Alƙur'ani, wurare da yawa a cikin Alƙur'ani, Allah ke jan kunnen masu imani cewa su yi taka tsantsan da kafirai. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
كفروا فتكونون سواء.
Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru, suna buri ina ma da za ku kafirce, kama kafaru, kamar yadda suka kafirce, fatakununa sawa'a. Allah ce ku zama ɗaya da su. To duk wanda bai bin Allah, so yake kai ma ka lalace, so yake kai ma ka lalace, so yake kai ma ka lalace.
Waddu law takfuruna kama kafaru. Allah ya ce buri suke ku kafirce ma Allah kamar yadda suka kafirce, fatakununa sawa'a. Allah ya ce ku zama ɗaya da su. A wani gu Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara.
يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا، كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi, da yawa cikin ahlul kitabi suna buri, suna fata, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Allah ya ce ina ma su me da ku kafirai bayan imaninku. Kamar wani ne ya ce, Allah, to me yasa suke so mu koma kafirai? Allah ya ce hasadan min indi anfusihim. Allah ce saboda hasadar da take ransu. Kaga dai imani ne, riko da addini ne. Allah ce amma suna hasadarsa. Saboda haka ku riƙe addinin ku da kyau, ku riƙe addinin ku da kyau. Kafirai suna hasadar imaninka, suna hasadar riko da addininka. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran. Allah ya ce da yawa cikin ahlul kitabi suna buri ina ma su mai da ku kafirai bayan imaninku. Me yasa? Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasada da take cikin ransu, saboda hasada da take cikin ransu. Ba su so, ba su so, tunda ba su bi Allah ba, to ba su so kowa ya bi Allah. A wani gu Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tuti'u alladhina kafaru. Allah ya ce in kun biye wa kafirai, idan kuka biye wa kafirai, idan kuka yi da'a ma kafirai, yaruddukum ala aqabikum. Allah ya ce fa da su me da ku ruwa, fatanqalibu kasirin, kuwa yi gari asararru. Lokacin da mutum ya rasa addini, ai ya zama asararre. Allah ya ce to ku sani, idan kun biye wa kafirai, yaruddukum ala aqabikum, da su mai da ku baya akan dugaduganku, da su mai da ku ruwa, da su mai da ku arna, fatanqalibu kasirin. Allah ce shikenan ku wayi gari kun zama asararru. A wani gu Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan minal ladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin.
فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Nan ma Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tuti'u fariqan minal ladhina utul kitaba, idan kun biye ma wani sashi na ahlul kitabi, yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Allah ce za su mai da ku arna bayan kun yi imani. Jama'a, duk kuna jin waɗannan ayoyi? Iya abin da suke so ka zama kafiri. Duk wani abu da ke alaka da addini ka aji. Duk wannan tsari na secularism da kake ji ake ta farfagandansa da sauransu, addini ka je ka yi kayanka a masallaci, in ma azumi ne ka yi kayanka, harkokin rayuwar al'umma kar a shigar da addini, duk wannan tunanin ne, wannan tunanin ne. A cire addini a rayuwarka. Saboda haka kawai za a iya gane musulmi ne in an gan shi a masallaci, amma duk rayuwar da zai yi a cikin al'umma ba wani abun da za a iya gane wannan musulmi ne. To su abin da suke so kenan, fatan su kenan, burin su kenan, burin su kenan. To kar ka yadda da wannan, Ka lazimta ma kanka addini, ka lazimta addini a cikin gidanka, ka sa addini a cikin rayuwarka duk inda ka samu kanka. Qul inna salati wa nusuki.
إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Rayuwar musulmi duka musulunci ne, duka musulunci. Karka yadda ko kafa ɗaya ka bari a wajen musulunci, karka bar ko kafa ɗaya a wajen musulunci. To iya abin da suke buƙata kenan. To ta wannan hanyar za a cire addini a cikin zukatan mutane da kuma ayyukan mutane. Allah ya ce wakalar lazina kafaru, waɗanda suka kafirce suka ce lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, ittabi'u sabilana, ku bi hanyarmu, ku zo ku bi tafarkinmu, wal nahmil khatayakum, mu kuma in ma in an je lahiran za a muku azaba, za mu ɗauke muku laifuffukanku. Da su ɗauke? Ai wallahi ko ubanka bai isa ya ɗauke maka ba. Wallahi bai isa ba. Wallahi bai isa ba. Ba dama ka je gaban Allah ka mai laifi ka nuna wani, wai ka ce wane ne, wai Allah ya barka. Lokacin da ya kera ka, tare da wani suka kera ka?
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى.
Barakallahu fiik.
إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah ya ce wala taziru waziratun wizira ukhra, wata rai da ita ma take fama da laifuffukanta, Allah ya ce ba za ta ɗauki laifin wani ba. Babanka zai je bai da laifi ne? Wala taziru waziratun wizira ukura, Allah ya ce wata rai da ita ma take fama da kayanta, Allah ya ce ba za ta ɗauke ma wata rai laifuffukanta ba. Sai Allah ya ce wa in ta da'u muthqalatun ila himliha, Allah ya ce idan da rai da aka ɗora mata kayan laifuffukanta za ta yi kira, ta yi roƙo ila himliha, akan a zo a taimaka mata, a ɗauka mata kayanta ko a rage mata wannan kayan laifuffukan, la yuhmal minhu shay'un, Allah ya ce ba za a ɗauka mata komai ba, walau kana za ƙurba, Allah ce kuma ko ɗan uwa ne na jini. Jama'a mun ji? Ba mai ɗauka maka laifinka. Kuma wallahi yadda kaga ake ma pick-up lodi, yadda kaga ake ma trailer lodi, wallahi haka za a loda ma laifukanka. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Liyahmilu awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Allah ce kowa zai ɗauki laifinsa ne a gadon bayansa. Allahu akbar. Annabi ya ce kar na gamu da wani a cikinku da raƙumar sata a bayansa tana mai ihu. Annabi ya ce kar na gamu da wani a cikinku da saniyar sata. Annabi ya ce kar na gamu da wani da akuyar sata. Annabi ya ce kar in gamu da waninku ya ɗauko kayan satan da ya yi a duniya. Idan ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ya Rasulallah a gifni, ya manzon Allah ka taimake ni, ka taimake ni. Annabi zai ce dama na gaya muku, duk rikicin da ka tafi da shi filin alkiyama, in sha Allahu annabi zai yi iya abun da zai yi ganin ya cece ka. Amma annabi ya sanar baya shiga maganan sata.
Baya shiga maganar sata. In ka saci dukiyar jama'a, ka mayar musu da kayansu, ka mayar musu da kayansu, ka mayar musu da kayansu. Annabi ya ce ba na shiga maganar sata. Annabi ya ce kar na gamu da waninku da raƙuma ko saniya ko akuyar sata tana ihu a bayansa, zai ce na shigo maganan na cece shi. Annabi zai ce dama na riga na gaya muku, kowa shi zai ɗauki kayansa, kowa shi zai ɗauki kayansa. Allah ya ce wa in tada'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba. Ba wadda zai ɗauka maka wani abu na kayan laifinka. Allah ya ce walau kana za qurba, ko ɗan uwa ne na jini. Innama tunziru alladhina yakshawna rabbahum bil ghaib. Allah ya ce iyaka kana gargadan wadda yake tsoron Allah ne tsakaninsa da Allah, wa aqamu salata, kuma suke tsaye da sallah. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce wadda ya tsarkaka ya zama mutumin kirki nagartacce, Allah ya ce ya zama ne makansa. Wa ila Allahil masir, makoma na ga Allah baki ɗaya. Saboda ka ba wadda zai ɗauka maka. To suka ce ku zo ku bi hanyar mu, za mu ɗauka muku laifuffukan ku. Ba yaudara ba ne? Yaudara ce. Kowa shi zai ɗauki laifinsa. Ai a karatunmu na jiya ko shekaran jiya, ko uwa da uba ne suka ce ka saba ma Allah, Allah ce kar ka bi su, to balle wani katon banza? Jama'a mun fahimta? Ga ayoyin nan da yawa a cikin Alkur'ani. Wa idh yatahajjuna fin nari.
يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Allah ya ce wa idh yatahajjuna fin nari. Allah ya ce lokacin da suke cece kuce, suke ja ja tsakaninsu da iyayen gidansu a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Fa yaqulu du'afa'u lil ladina istakbaru, sai masu rauni ƙanana mabiya sai su ce lil ladina istakbaru, ga wadda suka yi girman kai, iyayen gidan kenan, da su ce musu inna kunna lakum taba'an. Da su ce wane a duniya fa ku muka bi, ku muka bi, aikin ku muka yi. Karka yadda wani wai ya sa ku kuje ku yi magudin zaɓe. A kar ka yadda, kar ka yadda. Malam, in fa abu ba daidai ba ne, kowa ya yi nashi. Karka yadda wani ya sa ka kaje ka saba ma Allah. In dai ba za ka tuba ba, to ka yi kayanka, amma kar ka yi na wani. Karka yadda wani ɗan iska yana tare da wata 'yar iska, wasu sun yi faɗa, a cewa kai da kai sulhunsu. Karka yadda, kar ka yadda. Can su je ta ƙare musu. Karka yadda ka sayi sigari ka san ma wani. Karka yadda. Ya sayi nashi ya sha, ka sayi naka ka sha. Ba shi kenan ba malam. In kar ka yadda, kar ka yadda akan taimaka ma wani, wallahi akan saba ma Allah. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan da'a da bin Allah, kar ku yadda ku yi taimakekeniya a wajen sabon Allah. Kar ka yadda.
Yadda ka sayi naka, shi ma je siyo nashi. Kaga kowa zai auna mai kayansa a nashi. Amma in ka san mishi ko guntuwa ce, wallahi wannan guntuwan sai an auno maka. Haka ne ko? Saboda haka ana kallon wani series, karka yadda wani part kaza ya fito ka gaya ma wani. Yawa, shi ma je nemi labari. Eh, karka kuskura sabon Allah wai ka taimaka ma wani akan sabon Allah. Karka yadda, karka yadda, karka yadda. Amin. Jama'a, mun fahimta? Babu wadda zai ɗauka maka laifinka, kai za ka ɗauki naka. Amma in ka taimaki wani akan laifi, to kana da kamisho. A ai ba nashin za a baka ba, kamisho za a baka. Kamishon kuma daidai da laifinsa. Kaga idan ka kalli fim part 1, sai ka ce mishi part 2 ya fito, sai ka kalla, ya kalla, to kai kana da part 2 ne guda biyu. Haka ne. Annabi ya ce duk wanda ya nusar da wani zuwa ga aikin alkhairi, yana da ladan aikin, yana da ladan wadda ya aikata aikin. Duk wadda ya nusar da wani zuwa ga mummunan aiki, yana da zunubin aikin, yana da zunubi irin na wancan da ya aikata aikin. To kaga aikai naka double ne. Jama'a, mun fahimta? Saboda ka ba a taimaka ma wani akan saba ma Allah. Ba a taimaka ma wani ko da harafi ne, ba a taimaka ma wani akan saba ma Allah. Saboda ka wani abokinka ne daga wata jiha, za a yi wani taron iskanci a garinku, shi ma ya zo yana gadaran kana da aboki, kuna gaisawa, ka wuce ka tafi. Kar ka yadda ko ruwa ya je gidanka ya sha.
Allahu akbar.
A saboda in ka je ka bashi masauki, ka bashi kula, gobe inda a sake ai zai dawo.
Allahu akbar.
Zai dawo. Jama'a, mun fahimta? To ba a taimakon wani akan saba ma Allah, amma duk inda kaga aikin alkhairi, to ana taimakekeniya akan aikin alkhairi. Ana taimakekeniya akan aikin alkhairi, amma ba a taimakekeniya akan mummunan aiki. Suka ce, to ku zo ku bi mu akan tafarkinmu, za mu ɗauke muku laifuffukanku. Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay'in. Allah ya ce wallahi ƙarya ne, ba za su ɗauka musu komai ba. To Allah na ba da labari, wa idh yatahajjuna fin nari fa yaqulu dhu'afa'u lil ladhina istakbaru, masu rauni suna gaya wa manyan su, iyayen gidansu, inna kunna lakum taba'an, yalla bai, a duniya fa ku muka bi, fa hal antum mugnuna anna nasiban minan nar, yanzu ba kwa ɗauke mana wani kaso na azabar ba? Yanzu yalla bai, ba za ku ce ma Allah ku kuka sa mu mu yi wannan aikin ba? Qala allazina istakbaru, Allah ce sai waɗanda suka yi girman kan sai su ce inna kullum fiha, to ai dukan mu muna ciki. Wadda baya ciki ne ai zai iya neman mafita ma wadda yake ciki, amma mu ma ga mu ga ku a ciki. To abin da ya faru, sun biye musu ne a duniya. Karka yadda, wallahi kaga rayuwar duniyan nan babu wadda arzikin ka yake hannunsa. Wallahi babu mana, wallahi ba mutum ɗaya duk duniya da in ya ce ba ruwansa da kai wai ka shiga uku ka lalace. Wallahi sai dai kawai rashin sanin waye Allah, sai dai rashin sanin Allah. Karka yadda kama wani da'a akan sabon Allah. Karka yadda kama wani da'a akan saba ma Allah. Karka yadda kama wani da'a akan saba ma Allah. Ina jin suratu Saba'i ne.
ولو ترى المجرمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول، يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Mai karatu ko mai sauraron karatu, Allah ya ce da kaga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban Allah, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi na mayar da martani wa sashi. Shi yasa bara'a, ka ce ba da ka yi ba, ba ka yadda ba, ka yi tawaye wa sabon Allah. In ma ba ka yi a duniya ba, da ka yi a lahira. A duniya zai amfane ka, amma a lahira kuma na banza ne, don ba zai ma amfani ba. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, Allah ya ce da zaka ga lokacin da aka tsaida azzalumai a gaban Allah, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi na martani wa sashi. Yaran gida suna martani wa iyayen gida, iyayen gida suna martani wa yaran gidansu. Yaqulu alladhina stud'ifu, Allah ya ce waɗanda aka raunanar, ƙanana mabiya, za su dinga cewa laula antum lakunna mu'minin. Illa kai ba dun ku ba da mun zan mu'minai, zamana da kai ne ya lalatar da ni. Kasan wani yaron gidan har mace ake sa ya ɗauka ya kai ta wani waje. Amma dai an ci abinci da asara. Ka ɗauki karuwa ka kai ma wani. Karka yadda ka yi wasa da lahirarka. Ɗaukan karuwa kana kai ma wani, sayo giya ma wani, aikin saƙon Allah ma wani, kasada ce. Wallahi wasa ne da lahirarka, digirgire ne da lahirarka. Babu abun da don babu shi wallahi ba za ka samu babu. Shi ne Allah yake cewa alaysa Allahu bikafin abda.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda. Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba. Allah ya ce yanzu ni kadai ban ishe ka ba. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da wani wadda ba ni ba. Wa yukawwifunaka, wallahi razanarwa ne kawai. Eh, razanarwa ne kawai, razanarwa ne kawai. Yana daga cikin ayoyi masu banƙayi matuƙa. Ina jin ko Suratul Najmi ne. Wa anna ila rabbikal muntaha. Allah ya ce zuwa ga Ubangiji magaryar tukewa take.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Allah ya ce wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah ya ce ni nake sa kuka, ni nake sa dariya. Allah ya ce in kaga mutum na dariya, Allah ya ce ni na sa shi. Allah ya ce in kaga mutum na kuka, ni na sa shi. Wa annahu huwa agana wa aqana.
وأنه هو أمات وأحيا.
Allah ya ce ni nake kashewa, ni nake rayawa.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Allah ya ce kuma ni na halicci maza da mata.
من نطفة إذا تمنى.
Allah ya ce daga digon maniyi da ake zuba shi a mahaifa.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Allah ya ce kuma ni zan tada kowa bayan ya mutu.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Allah ya ce ni nake wadatarwa, ni nake talautarwa. Wani fassara, ni nake wadatarwa kuma ni nake karawa. Ai akwai mawadaci, akwai kuma mai arziki. Allah ya ce to ni nake barwa kuma in daɗa. Akwai mai yin haka? Babu. Kaga ai ayoyin nan akwai sa natsuwa ko? To wallahi haka al'amarin Allah yake, haka al'amarin Allah yake. Inna kunna lakum taba'an walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina stud'ifu lil ladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Yaran gida da su ce wa iyayen gidansu in ba dunku ba da mun zan mu'minai. Qala alladhina istakbaru, sai manyan su ce anahanu sadadarnakum anil huda ba'da idh ja'akum. Yanzu so kuke ku ce mu ne muka kange ku daga shiriya bayan ta zo muku?
Wannan fa ana yin sa ne a filin alkiyama a gaba ga Allah. To ina ce dai in a duniya ka gagara ce mishi ba da ka yi ba, da ku je ku yi a lahira. Kuma lokacin da za ka yi a lahiran kuma ba zai amfane ka ba. Yawa ya maka irin wannan aikin ka ce mishi labai, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Me yasa ka ce ba na yi ne kawai? Eh, haƙuri. Lokacin da za a je a danna ka a kabari, yalla bai, wata wallahi ko gun sallan gawan ba zai zo ba. Haka ne ko ba ka ba? Ha, yi mana.
Allahu Akbar.
Eh, sai bayan ka rasu, ka san irin ta'aziyan 'yan siyasa, ce ya mutu lokacin da muke bukatarsa. Haka suke fara ba su lokacin da yake rayuwa ba faɗa da shi suke yi, amma duk wanda zai ce ya rasu a lokacin da muke tsananin bukatarsa. Eh, haka za a je a bisne ka. Ka lura yadda suke bibiyan junansu kaɗai ya isa ya zama maka izna. Wallahi inda manyan mutanen nan suna ɗaukan izna, wallahi da sun kyautata. Nasu ne zai mutu, ku dinga lura da jana'izarsu. Nasu ne zai mutu, motar da za a raka gawan abokinsu wallahi ba za su bi ta ba. Wannan da yaran anguwa da kake ce musu in iskan nan, su ne masu daga gawan a sata a mota, su ne masu shiga motan su makarakiya. Ka yi ƙoƙari in kana da hali yaran nan duk ka sama musu aiki, su ne da su marakiya. Wancan ana sa ka a rami ma yana can gefe yana waya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Eh, haka ne. Waɗannan matasan da kuke ganin su ne suke raka ku makabarta. Duk waɗannan manyan abokan kan kusa da bakin ramin ba za su zo ba. Ana bisne shi a can, suna can, wancan yana waya, wancan yana waya. Shikenan sun rabu da kai, sun rabu da kai. Haka ne. Anahanu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum. Da su ce yanzu mu ne muka kange ku daga shiriya bayan shiriya ta zo muku. Bal kuntum mujrimin, kuma mujrimai ne. To haka za a yi ta wannan cacan baki a filin alkiyama. Shi yasa kar ka yarda da sabon Allah, kar ka yarda da taimaka ma wani akan saba ma Allah. Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay'in. Allah ya ce su ɗin nan ba masu iya ɗauka musu komai ba ne na laifuffukansu. Innahum lakadhibun. Allah ya ce ƙarya suke. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? Ƙarya ne, ƙarya ne. Laifuffukanka ko mahaifinka ba zai ɗauka maka, ko mahaifiyarka ba za ta ɗauka maka, kai ma ba za ka iya ɗauka mata nata ba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman.
أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Wakhshaw yawman, Allah ya ce ku ji tsoron haɗuwa da wani ini. Allahu akbar. Ba alkiyama ba kenan? Wakhshaw yawman, wannan ini ta alkiyaman, Allah ya ce ka ji tsoronta, ka ji tsoronta. La yajzi walidun an waladihi, mahaifi Allah ya ce ba zai iya kulla ma abin da ya haifa komai ba. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an, shi ma ɗa abin da aka haifa ba zai iya kulla wa mahaifi komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun. Allah ce alkawarin Allah gaskiya ne, da ku ga wannan ini, da ku ga wannan ini. Ranar da mahaifinka ba zai iya taimakonka ba, mahaifiyarka ba za ta iya taimakonka ba, ranar da ba za ka iya taimakonsu ba, za ka sa tsammanin wani zai shigo cikin al'amarinka? Babu.
Saboda ka yi aiki domin gobenka, ka yi aiki domin gobenka, ka yi aiki domin gobenka. Allah sai ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim.
ليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Allah ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Allah ya ce tabbas za su ɗauki laifuffukansu da kuma waɗansu laifuffuka tare da nasu. Ba sun ce musu dama ku bi hanyar mu za mu ɗauki laifuffukanku ba? To kowa zai ɗauki nashi. Shi wadda ya bi su akan ɓatan zai ɗauki nashi, su ma za su ɗauki nasu, sai dai su akwai daɗi kamisho na abin da suka ɓatar da waɗancan. Ita ce ayar da aran mai karanta ɗazu, liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min auzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin. Allah ce za su ɗauki kayan laifuffukansu cikakke a ranar alkiyama. Sai ya ce wa min auzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma laifuffukan waɗanda suka ɓatar da su ba tare da ilimi ba. Saboda ga nashi ga kuma na waɗanda ya ɓatar. Wala yahmilunna athqalahum, za su ɗauki kayansu na laifuffukansu, wa athqalan ma'a athqalihim, da wani kayan nauyin na zunubi tare da nasu, shine na waɗanda suka batar da su. Karka yadda ka zama sababi na fanɗarewar wata yarinya. Karka yadda, karka yadda ka zama sanadi na fara lalacewan wani a rayuwa. Zai je ne ta tara ma kamishin, za ta je ne ta tara ma kamishin. Annabi ya ce duk wanda ya nusar da wani kan barna to yana da laifinsa na nusarwan, yana da kuma kwatankwacin barnan wadda ya nusar da shi zuwa ga barna. Jama'a muna fahimta? Karka yadda ka sa hannu akan duk wani mummunan aiki. Karka yadda ka sa hannu akan duk wani mummunan aiki. Za ka ɗauki kayanka, za kuma ka ɗauki kayan waɗanda suka ɓace. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ɗan Annabi Adam na farkon nan wadda ya kashe ɗan uwansa. Kun tuna kisar ko? Ƙala la aqtulannaka, yace ma ɗan uwansa zan kashe ka. Fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akihi, kuma ransa
له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Ƙarshe kuma ya je ya kashe ɗan uwansa. To shine mutum na farko da ya fara kisan kai. Annabi sai ya ce har tashin alkiyama duk inda wani ya kashe wani da gangan, wancan ɗan Annabi Adam na farkon yana da kamishin wannan kisan. Duk kisan da 'yan daba ɗin nan suke yi, duk kashe-kashen da kaga ake yin nan, wancan ɗan Annabi Adamun yana da kamishin a ciki. Annabi ya ce saboda shi ya sunanta. Yanzu mai hankali haka kawai ya zo anguwa ya buɗe wajen sunuka? Eh, wani yaro a teburin kan zai fanɗare. Haka ne ko ba haka ba? A wannan teburin kan zai daina sallah, zai daina zuwa sallah, a nan zai fi ƙarfin iyayensa, a nan zai gama lalacewa. Wani kurrabu kurrabu baka san inda yake bana can na tara maka, domin kai ne kanwa uwar gamin lalacewansa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Karka yadda da irin waɗannan barna, karka yadda. Haka nan aikin alkhairi, duk inda ka samar da wani aikin alkhairi, to kuma ko bayan ranka ana ci gaba da aikin alkhairin kana amfana. Haka ne, haka ne, haka ne. Allah ya samu dace. Allah ya ce wala ya hamilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, da su ɗauki Waɗannan kayayyakin nauyi na laifuffukansu tare da kuma waɗansu kayan laifuffuka na waɗanda suka ɓatar da su. Wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Allah ya ce sannan kuma za a tambaye su a ranar alkiyama game da ƙarerayi da suka yi ta ƙirƙira suna jingina shi ga Allah, da ƙarerayin da suka yi ta ƙirƙira suna ma mabiyansu, cewa da suka yi ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum, ku bi hanyar mu za mu ɗauki laifuffukanku. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba? Allah ce to za a tambaye su ta yaya za ku ɗauki laifin wani bayan shi ya yi laifi. Haka Annabi Shu'aib ya gaya wa mutanensa. Kasan dama layi ake jawa annabawa da manzanni, ko dai ka yi su ko kuma ka bar gari, kawai iya maganin ke. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina.
لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Wa qala alladhina kafaru li rusulihim, Allah ya ce kafirai suka ce wa manzanninsu lanukhrijannakum min ardina, za mu fidda ku daga cikin ƙasar mu, aw lata'udunna fi millatina, ko ku dawo kan hanyar mu, addinin mu, aqidar mu. To Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shu'aib.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها.
Allahu akbar.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا. وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, manyan mutanen da suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya daga cikin mutanen Annabi Shu'aibu sai suka ce mishi lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina. Suka ce wallahi da mu fidda kai daga cikin alƙaryarmu ya kai Shu'aibu, da kai da waɗanda suka yi imani tare da kai, aula ta'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan hanyarmu. Kada sai ya ce musu a walau kunna karihin, ya ce yanzu ko ba musu haka da ai qad iftaraina alallahi kadhiban in udna fi millatikum, ya ce wallahi mun kirkiri kire, mun ci amanar Allah, in udna fi millatikum, in mun koma kan wannan hanya, ba'da idna jana Allahu mina, bayan Allah ya tseratar da mu daga kai kuma mu koma. Yana daga cikin abun da ke ba wa mutum ɗanɗanon imani shine bayan ya wuce barna kuma ya wuce kenan. Yanzu kuma a ce wai zaka je fati, a ai an ci baya, ai fati kan ai ka wuce shi, wallahi ka wuce shi, eh ka wuce, ka sake komawa ruwa. Ba da iznar janar lahu minha, ya ce bayan Allah ya tsamar da mu ya fidda mu kuma mu sake komawa. Malam, ka fahimci sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ka sake koma a bidiya. Ayyawa ne.
Allahu.
Ya ce qad iftaraina ala Allahi kadiban, mun kirkiri kire ma Allah, mun jingina ma Allah abinda bai dace ba. In udna fi millatikum, in mun koma kan hanyar ku. Dama haka ake yi malam, mabarnata da masu gyara ai bugawa ake yi. Karka karaya, a ci gaba da yi. Suna yaye nasu, kuma kuna yaye ma'addata Ƙur'ani 'yan sunna. Idan sun yi yaye a can, kuma ku yi yaye a nan. Haka ne ko ba haka ba? Sai a ce yau za a yaye yara 200 sun haddace Bukhari da Muslim. Kasan wannan ai barazana ne wa barna, barazana ne wa barna. Sun haddace Alkur'ani da tafsiri. Kasan wannan ai barazana ne wa mabarnata. To suna yaye nasu, kuma kuna yaye naku. Aje. Eh, Allah ya samu dace. Allah ya ce wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Za a tambaye su a ranar alkiyama game da abin da suka yi ta kirkira na ƙarerai. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana ana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wai mai tambayi ne?
Jiya ne.
Ne gemu irin naka
Bai da tambaya ne akan shi yana da kuma amma bai da saje, kuma matarsa tana son saje, kuma yana so ya saje irin naka, to wai ya halatta ya shafa wani abu don.